Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu MB data 500. Kasancewar a can baya dukkanin hanyoyin da muke kawowa, a mafi akasari MB data ɗinsu ya daina aiki. Misali, daga kamfanin Tech Dragon akwai kuma ka Tech Dragon VPN Live, zaka ga MB data ɗin shi ya daina aiki. Akwai Tech Dragon VPN Pro, shi ma data ɗin shi ya daina aiki. Akwai Tech Dragon VPN Injection, shi ma data ɗin shi ya daina aiki. Amma yanzu Tech Dragon VPN Max shine yake aiki yanzu. So shine zo da wata sabuwar hanya wadda zaka samu a MB data 500 ba tare da ka sha wahala ba. So da haka yan uwa, mu shiga bidiyon mu nuna muku wace hanya ce za ku samu wannan MB data 500 a layin ku na MTN wanda za ku more shi cikin sauƙi. Ok, da haka yan uwa, kafin mu shiga, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Munir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Ok, kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, za ta ba ku zaɓi, sai ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo, YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Da haka idan bidiyon ya burge ku, daure ku danna mai like, sannan kuma ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu aje muku link ɗin application a description. Za ku shiga description ɗin mu, za ku ji mun ce ga link ɗin application ɗin, ku taɓa shi, zai kai ku zuwa Play Store. A ku yi download ɗin shiga. Wanda suke buƙata kuma za su yi searching kai tsaye su shiga Play Store kamar haka. Ok, mu shiga Play Store kamar haka. Yana buɗe mana wannan fuskar, sai mu zo nan sama gurin searching, sai mu taɓa shi. Ok, so bayan mun taɓa shi, kai tsaye sai mu rubuta Tech Dragon kamar haka. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan Tech Dragon VPN Max, gashi nan. So misali bari mu shiga Tech Dragon VPN, za ku ga a Tech Dragon kamfanin sa daban-daban, gashi nan kamar yadda muka ce muku Pro. Na farko shine Pro, ya daina aiki. Na biyu Lite, ya daina aiki. Na uku shine Max, shine yake aiki yanzu. Na huɗu gashi nan 2 V2 Rai VPN. Na uku, na biyar gashi nan Tech Dragon Injection. Ga sunan dai Tech Dragon, Tech Dragon da yawa. So yanzu wanda yake aiki shine wannan Tech Dragon VPN kamar Max, kamar yadda kuke gani. So shine za mu aje muku link din shi a description kai tsaye ga wanda suke buƙata a za su je su yi download din shi. Ga wanda suke da shi kuma, kai tsaye su shiga, za mu nuna musu yadda za su yi update din shi. Okay, so misali kana shiga application din kamar haka, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. Idan kana da dan data ko da MB 1 ne ko kuma MB 2, kai tsaye zai nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar, zai ce kai update din komai da komai da yake cikin wannan application. Sai mu taba applying update nan gurin. Ok, so bayan ka taba shi, zai muka update din duk abin da yake cikin application din. Ok, bayan ya maka update, kai tsaye sai ka zo nan gurin da aka rubuta auto select kamar yadda kuke gani. So wannan VPN Max mun yi bidiyo akan shi, amma ga yadda muka bidiyo akan shi a can baya, babu data na MTN ko da MB 1, babu data na MTN ko da MB 50, babu data na MTN ko da MB 100. Gashi yanzu sun saka MB data a 500 wanda za ka samu a layin na MTN. Da haka sai mu zo mu taba auto select kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan mun taba auto select, zai ba mu zaɓin ƙasashe daban-daban waɗanda za mu suke da ƙarfin network. Don haka sai mu zaɓi United States kamar yadda kuke gani. Ok, bayan mun zaɓi United States domin tana da ƙarfin network sosai, sai mu zo nan gurin direct SSH, sai mu taɓa shi. Ok, bayan mun taba shi, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, zaka ga ya sako mana bayanai wa'annan gabaki ɗaya, ga sunan. Da haka sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, mu yo ƙasa. Ok, za mu ci gaba da yiwuwar ƙasa har mu kawo nan gurin, ga sunan layuka daban-daban wanda kuke gani, tutar Najeriya, ga sunan. Ok, sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa kamar yadda kuke gani, gashi nan dai tsarurruka sun sa. Za mu zo nan gurin da suka sa a MB data 500, gashi nan kamar yadda kuke gani, MTN MB 500 MB e learning. So kamar yadda kuke gani, wannan kenan. So idan ka yi ƙasa, a da mu yi bidiyo akan unlimited na Glo ne kamar yadda kuke gani, amma yanzu gashi sun samu ƙari, sun samu na MTN, gashi nan. Da haka sai mu zo mu taɓa wannan ta MTN. Ok, so muna taɓa shi, kai tsaye zai bayyana a fuskar screen ɗin mu kamar yadda kuke gani, gashi nan. Na farko United States, na biyu kuma MTN 500 MB LAN. So kai tsaye sai mu zo nan sama gurin da aka rubuta start, sai mu taɓa shi. Ok, so muna taɓa start kamar yadda kuke gani, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, za ku ga nan ƙasa gashi nan yana connecting, har ya riga ya connecting kamar yadda kuke gani nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a rubuta connecting. So kai tsaye zai connecting da kai ba tare da wata matsala ba.
So misali yanzu kamar yadda kuke gani, duk inda za mu shiga, za mu shiga ba tare da wata matsala ba har lokacin da za su ce muna MB data din ya expire. So kuma idan za mu jira kaɗan, za ku ga sun turo mana saƙon cewa mun yi approving din, misali mun samu a MB data 500. So misali bari mu shiga wani gurin kafin su turo mana saƙon. Maybe suna iya ɗan ɗaukar minti 10, a ni kuna ce minti 10, sakan 10 haka, ko kuma irin sakan 20 za su turo wannan sako. Amma dai bari mu shiga wani gurin. Misali bari mu shiga Chrome ɗinmu. Ok, bayan mun shiga Chrome ɗinmu, za mu zo mu shiga website kamar haka. Misali bari mu zo mu rubuta website kamar haka. Misali bari mu shiga website kamar haka. Ok, so muna shiga website kamar haka, sai mu danna mu je zuwa. Ok, kana danna zaka ga ya fara aiki kai tsaye, zai buɗe maka website ɗinka ba tare da wata matsala ba. Ok, so duk abin da kake so ka nema, kai tsaye zaka neme shi ta nan ba tare da ka sha wahala ba. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya buɗe mana website ɗinmu ba tare da wata matsala ba. Gashi nan duk abin da website ɗin yake ciki za ku ga gashi nan ya buɗe mana website ɗin. Ok, so kamar yadda kuke gani, wannan hanyar za ka iya shiga kowace hanya da kake so ba tare da ka sha wahala ba. Misali idan za ka shiga YouTube, duka YouTube ka shiga zai buɗe maka. Kowane a website ka shiga, ko kuma in ce kowane social media ka shiga, kai tsaye zai buɗe maka ba tare da ka sha wahala ba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ok, so gashi nan duka bayanai gabaki ɗaya, ga su nan, ga su nan. Da haka wannan hanya tana da matuƙar sauƙi kuma tana da matuƙar amfani. Ya kamata kowa ya je samu wannan data. Sannan kuma abin burgewa, duk dai hanyar da kake so kai tsaye za ka shiga da kai ba tare da ka sha wahala ba. So kasancewar a wannan MB data yana haka, za a turo maka sako kai tsaye. Ok, kai tsaye za a turo maka a ce an maka congratulation na karɓar data 500, zai ƙara aiki bakin 11:59 na dare. Misali kenan, kaga zai wuni. Idan ma baka yi aiki da shi ba ya kai wannan lokaci, zai expire. Idan kuma ka yi aiki da shi haka ƙara da shi, to haka dai bakin lokacin da zai ƙare kenan. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Ruwan TV. Da Allah idan kun ji daɗin shirye-shiryen da wannan channel take kawo muku, ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media dan domin kowa ya gani. A wannan data din na lokaci ne, suna iya su daina aiki. Kafin su daina aiki, ya kamata kowa da kowa ya yi ƙoƙari ya samu abin da ya samu a cikin wannan data. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.